Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda a nan babansu ya dawo ya tadda ta, ya fara zabga sababi kenan kanta tashi ta tafi gidanta, shi ba mahaukaci bane da za ta zo ta zauna masa. Sai ga Yusufa ɗan halak har da tsarabar kayan marmarinsa, lemu, kankana da ayaba har da biredi. Ita dai Umma ta sani cewa Ubangiji kawai ya dubi irin rayuwar da su Habiba ke ciki ya bata miji na kere sa'a. Hakanan ita ma ya dube ta, ya dubi darajar addu'ar da take musu, ya haɗa ta da surukai na gari. Fatanta Ubangiji ya sa 'yar uwarta Kaltum ta dace kamar yadda ita ma ɗin ta dace. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Suna kewar Habiban, ita ma tana kewar su. Yusufa ya tasa ƙeyarta a gaba suka tafi. Sai dai ba wata damuwa ba ce mai yawa a ransu, saboda sun san tana samun kulawar da bata taɓa samun irin ta ba cikin gidan mahaifinta. Washe gari ƙarfe 10 na safiya tana duke tana sake sharan wajen da Bilalu ya gama dabdalarsa bayan sun gama karin safe. Tana yi tana mitar sai ta yi maganin Bilal ɗin, yayin da shi kuma yake shirin fita aiki abinsa yana dariya. Haba yaya Kaltum ta wajena, kada ki sa a gamma a rana mana ai mana dariya. Umma da ke kwance cikin ɗaki saboda zugin da ƙafarta take mata ta taɓe baki, saman fuskar ta kwance da murmushi. Diramar Kaltum da Bilal sai su ɗin ka gansu nan ka ƙyale suka yi wucewar ka abinka. Kayan ummansu da babansu da ta jiƙa ta nufa ta soma ɗaurayewa tun bayan ciwon da ta yi, sai yau za ta fita, za ta zagaya bayan katangarsu ta yi wa wata amarya da aka kawo daga ƙauyen kusa da su kitso. Shi yasa take aikin da hanzari ta yi ta gama ta je, don tun jiya ta aiko amma bata samu zuwa ba. Salamar da aka rangaɗa ce ta sa ta waiwayawa bayan ta inda ƙofa take, duk da bata ɗago daga inda take ba, ta amsa tana ci gaba da wankin. Sai da yadda ake ta sallamar a jejjere ya sa ta sakin zanin ummansu da ke hannunta ta miƙe sosai tana amsa sallamar. Zuwa sannan har sun iso filin tsakar gidan da ke sashen nasu. Mata ne su su uku, kowace sanye da hijabi, suna rarraba idanu gami da kallon kowanne lungu da saƙo na gidan. Hakan ya sanya Kaltum sake amsa sallamar, gazatanta ko basu ji ba ko kuma basu ga Bilal ba. Idan ma haka ne, gata ita da ke tsaye tana kallon su. Sake amsa sallamar sai ya zamana kamar kiran jan hankali a gare su. Gaba ɗaya suka waiwayo suna kallonta. Idanunta suka haska mata fuskar ɗaya daga cikin matan, kamar ta santa, kamar Lanti babar Nasiru. Duk da cewa so ɗaya ta taɓa ganinta, amma ba ta saurin manci abu. Tabbas ita ɗin ce. Sai kunya da nauyi suka kama ta. Da sauri ta jawo hijabinta da ke kan igiya da ke daura da su ta zira tana faɗin, "Baba, sannunku da zuwa." Kafin a hankali ta nufi gabanta ta durƙusa a saman gwiwarta tana gaida su, yayin da Bilal da ke gefe shi ma yake taya ta gaisuwar. Babu wanda suka amsa gaisuwarsa a cikinsu, sai ɗaya daga cikinsu ce ma ta taushe gaisuwar da tambayar, "Babanki yana nan?" Kai ta girgiza cikin mamaki. "Lafiya? Bai jima da fita ba. Babar kifa tana ɗaki, ta dai kwanta ne ba ta jin daɗi." "Ba wannan muka tambaye ki ba, kira mana ita maza maza, sauri muke yi." Mamaki sosai ya sake kama ta, amma duk da haka bata fasa ƙarasawa ba. Ta ɗauko musu tabarmar kaba ta shimfiɗa musu. Daidai lokacin da ta ji ɗaya daga cikinsu na cewa, "Lanti ita ce?" "Eh, ita ce." A kwancen ta tadda umman su bacci ya fara ɗaukar ta. Motsin shigowarta ya farkar da ita. "Yaya aka yi? Bilalin ya tafi?" Kai ta kaɗa, rabin hankalinta yana ga tsakar gida. "Baƙi kika yi?" "Baƙi gani nan," ta faɗa tana miƙewa zaune. Sai ta ɗaura ɗan kwalinta ta rufe gashinta da har yanzu yake da santsi, sannan ta miƙe cikin ƙarfin hali ta bi bayan Kaltum, wadda bayan ta shaida musu gata nan sai ta kasa zama tsakar gidan ta wuce ɗakinsu. Su kuma suka raka ta da kallo. Kasa zama ta yi ta rakuɓe bakin windonsu, tana jin gaba ɗaya ƙafafunta sun yi sanyi da laushi kamar ba za su iya ɗaukar ta ba. "Sannunku da zuwa, yaya kuke tsaye ga shimfiɗa an yi, ku zauna mana," cewar Ummar cikin fara'a da faran-faran. "Ba zama muka zo yi ba, duk gidajenmu akwai wajen zama, hasali ma sako daga tsaye sai ya fi tafiya." Ɗan dum Umma ta yi mamaki yana ɗaure ta, har ta gaza daurewa ta ce, "To, ikon Allah, ikon gaske, sai ku maida mata." Sannan ɗaya daga cikin ta matso gaba ta yadda ta fita daga jerin matan. "Gwara na matso sosai yadda za ki fi gane ni. Suna na Lanti, ni ce nan na haifi Nasiru da kaina.
Ba doguwar magana ko jan zance ya kawo mu ba, don haka baro-baro za a yi ta. Mun samu labarin cikin shegen da 'yarku ta yi. Sahihin labari kuma daga majiya mai tushe, wato daga bakin mafiya kusanci da ita har mutum biyu. Saboda haka muka zo mu shaida muku cewa mun yanke igiyar alakar auratayya da aka zo aka tambaya wa ɗana, babu shi babu 'yarku. Kuɗin auren da muka kawo kuma nan da an jima manyansa za su zo su karɓa a mayar musu da abinsa. Duk da ruɗanin da Umma ta shiga, amma ta yi namijin ƙoƙarin dannewa. Shikenan saƙon naki? Ina son komawa ɗaki. Eh, shikenan saƙona. Ni dama can ba san abun nake ba. Wannan baƙar yarinyar me kama hannu Umma ta ɗaga mata don ba za ta lamunci cin fuska ba kuma ga mari ga tsinka jaka. Ya isa, tunda dai kin isar da saƙonki ku je, Allah ya ba mu alkhairi. Borin kunya Lanti ta soma ita da 'yan rakiyarta suka hau ƙananan maganganu saboda ba su zaci zuwan abin haka ba. Suna ƙananan habaice-habaice da yarda maganganu suka fita a sashen. Umma ta bi su da idanu. Bisa mamakinta sai ta jiyo muryar Inna Laure tana musu su gaida gida. Makusantanta mutum biyu, magana ta dawo kan Umma. Suwaye suka ba da shaidar zur kan abin da basu ji ba basu gani ba, ba su da tabbaci. Mutum biyu makusantanta suwaye kenan? Tambayar da ta yi mata nauyi aka sai ta juya kamar kazar da kwai ya fashe mata a ciki, ta nufi ɗakin su Kaltum inda ta jiyo sautin kukanta. Labule ta ɗaga tana tsaye daga bakin ƙofar ɗakin ta kalle ta kul. Kada na sake jin kukanki akan namiji. Allahn da ya baki Nasiru shi zai sake baki wanda ya fi shi da izinin Ubangiji. Da wannan umman tasu ta saki labulan ta wuce zuwa nata ɗakin tana ƙoƙarin tausar kanta da kanta. Wannan babban abu ne da muninsa bai ci ta gaya wa kowa shi ba. Irin damuwar da ya kamata isu isu su haɗiye ta ne ko kuma su tona rami su binne ta. Nan inda take ta silale tana ƙoƙarin tilastawa kanta hana kanta kuka kamar yadda ummanmu ta buƙata. Wani abu ya riƙe mata wuya kamar zai tafi da numfashinta. Da sauri da sauri ta yi saurin kama ya hayyu ya qayyum ya zul jalal wal ikram ta dinga maimaitawa a fili. Sai dai can ƙasa ta yadda idan ba a kusa kake ba ba lalle ka iya jiyo ta ba. Tsawon lokaci gidan ya ɗauki shiru, sai ka ɗauka babu umman bare Kaltum a ciki. Kowa yana kwance yana jinyar zuciyarsa yayin da suka dinga jiyo kara kainar Inna Laure da 'yan waƙoƙinta tana shige da fice daga ƙofar sashen zuwa nata sashen, wanda hakan duka baya wuce ta ji ya suke ciki ne. Bayan Allah nan kowanne na kwance yana tufka da warwara. Sallah ce kawai ta azahar ta tada su. A haka la'asar ta riske su. La'asar ɗin ta zo musu da wani babban tashin hankali na daban. Bayan Kaltum ta idar da sallar la'asar tana zaune saman abin sallar tana karanta sunayen Allah. Kamar daga sama suka ji muryar mahaifinsu, babu sallama a bakinsa sai faman kwalawa ummansu kira yake yi kamar tsohon makahon da ya warke daga makanta. Kira ne kana jinsa zai kaɗa hanjin cikinka, musamman idan ka san halayyarsa. Kaltum da ke zaune bata san sanda ta miƙe tsaye ta dafa ƙirjinta ba. Tun kafin ta ji abin da mahaifin nata zai furta ta tabbatar tashin hankali ne ya same su. Idan ka ganta a sannan sai ka yi tsammanin ana cewa kat za ta zura a guje. Ko addu'ar da take yi din bata samu damar kaiwa ƙarshe ba ta yanke tana ambatar hasbunallahu wa ni'mal wakil, sannan ta fito daga ɗakin. Yana tsaye tsakiyar tsakar gidan tamkar zai ci babu fushi da masifa sun bayyana muraran akan fuskarsa da kuma duk wani motsi nasa, zirga-zirga ya kai gauro ya kai mari, amma masifa ta hana shi shiga ɗaki ya cin mata har sai da ta fito ta kawo kanta. Ina Kaltume? Ya jefa wa umman tambayar. Tana ɗakin su, ta amsa tana kafe shi da idanu, gabanta faɗuwa yake saboda bata san da wacce ya zo ba. Ba shakka Zuwaira, yadda auren Kaltume yayi rawa har iyayen yaron nan suka zo suka amshi kuɗin su, haka naki auren yake rawa. Ke zan baiwa wannan saƙon duk da na tabbatar tana jina. Iyayen Nasiru sun zo har wajen sana'ata sun karɓi kuɗin auren su. To ina son ki gaya wa yarki, ki gaya mata da babbar murya, ki jaddada mata cewa sanda ta yi abin kunyarta ni ban sani ba, haka nan ba ta yi shawara da ni ba. To ki gaya mata na ba ta wata ɗaya kacal ta fitar da mijin aure ta kuma kawo min shi. Idan kuma ba haka ba, Billahi lazi la ilaha illa huwa, sai na bada ita sadaka ga duk mai so, duk wanda Allah ya yi rabansa ya tsaga. Daga haka ya juya fuwu cike da fushi, iska tana cika babbar rigarsa tana ƙara kumbura surarsa, ya fice waje abinsa. A hankali Umma ta dafa katangar da ke kusa da ita, sannan ta koma ta zauna a hankali tana furta la haula wala quwwata illa billahi aliyyul azim. Ta furta a hankali tana son hana kanta kukan da ta ji yana son ƙwace mata. Zuciyarta na kwabarta idan ta yi kuka, ita kuma Kaltum ta ce me sai ta kasake ko za ta ji sautin kukan Kaltum ɗin kamar yadda ta soyi a ɗazun ta hana ta. Sai dai shiru, abin da ya ɗauki hankalinta kenan. Ta miƙe a hankali ta nufi ɗakin. Ko da ta yaye labulan wayan ɗakin babu kowa. Sakin labulan ta yi, zulumi yana cika ta. Ina ta yi? Ta san dai kafin shigowar mahaifin nasu tana ɗaki, kuma bayan ya fita ita ɗin tana zaune a nan, amma bata ga fitarta ba. Ƙwararawa kanta gwiwa ta yi, ta soma lalubenta daga ban ɗaki zuwa ƙarama da babbar tsakar gidan, sai dai babu ita babu dalilinta. Don haka ta koma ta zauna a hankali tana kiran sunan Allah tare da addu'an ba wani abu na daban ke shirin faruwa ba baya ga wannan abin da suke ciki a yanzu. Jefa kafarta kawai take ba tare da tana kallon gabanta ba. Wani irin zafi kirjinta yake mata, kamar yadda ta ji idanuwanta na suya saboda raɗaɗin hawayen da ke taruwa cikinsu wanda suke son zub da kansu amma ta hana su sauka. Tunda ta samu nasarar fitowa daga cikin gidansu saboda sanda mahaifinta ke zazzaga masifar cikin tashin hankali, saboda ba ta son kunnuwanta su sake ji mata wasu kalaman na daban bayan waɗanda ta ji. A hankali ta yi wa kanta hanya zuwa bakin rafi. Cikin ikon Allah kuma bata haɗu da kowa a hanya ba, bare ya tsaye ta tambaya ko ya kawo mata cikas. Dab da ruwan ta zauna yayin da ta rungume gwiwoyinta duka a kirjinta, ta kuma zuba wa ruwan idanu. Babu abin da ke yawo a kanta sai kalaman mahaifinta. Tana jin yadda suke yawo a saman kanta kamar ana mata tsawa cikin kunnuwa. Wani rauni ne ya mamaye zuciyarta wanda ya sanya ta ɓallewa da kuka, kukan da ya taho da nauyi da kuma ƙarfinsa saboda yawa da girman damuwar da take ciki. Kuka take sosai, irin kukan da ka rasa matallafi ko wanda zaka ɗora kanka a kafaɗarsa da zummar samun lallashi ko kuma ƙwarin gwiwa. A hankali yake tattaki a kewayen gurin yana sake nazarin filin. Ta ko ina filin yayi kuma zai dace da gidan gona ƙwarai da gaske. Yana buƙatar wasu shawarwari daga wajen wani mutum babba mai hankali kamar dai mahaifinsa, sai dai shi ya san ba shi da wannan gurbin ko kuma damar, saboda ya riga da ya sani abu ne mawuyaci mahaifin nasa ya fahimce shi. Bai san me yasa ba, ba kasafai yake fahimtar damuwarsa ba, bai san me yasa ba bai auna damuwarsa da ra'ayinsa da kuma abin da yake so akan mizanin ababen da yake buƙata a kula da shi domin su. Wani aikin sai uwa, wani sashe na zuciyarsa ya gaya masa maganar da ta sanya shi limshe idanu yana jin wata faduwar gaba da wani suka a ƙirjin shi. La ilaha illallah ya furta a hankali, bai kai kuma ga haɗa labbansa ba sautin kukan ya shigo kunnuwansa. Da sauri ya buɗe idanuwansa sannan ya fara waige-waige a nutse yana neman daga inda kukan yake fitowa. Taku ya soma yi zuwa gaba kaɗan, ganin bai samu nasarar ganin mai kukan ba sai sautin kukan da ke ci gaba da tashi. Takun nasa da bai haura 10 ba ya hange ta. A durƙushe take kamar mai neman gafara, sai dai kuma kuka take haikan mai cike da nuna rauni da kuma gazawa. Idanu sosai ya zuba mata yana iya hangenta har daga inda yake tsayen, hannuwansa soke a aljihun wandonsa. Kuka? Ya faɗa cikin zuciyarsa kamar mai tambayar kansa da kansa. A ganin da ya mata tun karon farko da zarrar da yake ganin tana da ita, bai yi tsammanin ganinta cikin hali na kuka irin haka ba. Sai ya soma takawa a hankali ya nufaita, sai dai tun bai yi nisa ba ya ja ya tsaya gami da takawa kansa da kansa birki. Sam ba halin shi ba ne, ba kuma ɗabi'arsa bace shiga shirgin da ba nashi ba. Yana ganin kuma bai kamata a ce a yanzu ya fara ba kan mutanen da yake hangen baƙin ɗabi'u wanda jahilci, rashin ilimi da rashin wayewa ya haifar musu da su. Katume, Katume, kiran sunanta ya mamaye wajen, shi da ita dukka suka maida idanuwansu ga inda kiran ke fitowa. Lantana ce a fujajen tana tafa kamar za ta tashi sama, sai Kaltuma ɗin ta zuba mata idanu tana kallonta da ɗan sauran hawaye da suke fuskarta. Gab da Kaltum ta zube fuskarta kamar za ta fasa kuka ta ce, wai me yake faruwa Kaltume? Me yake faruwa a cikin gari? Yanzu nan Wasila ta fito ita da ƙawayenta suna shewa wai an kawo kuɗin aurenta da Nasiru gidansu yanzu yanzu, har tana cewa da zafin su.
Suka iso saboda fitowar kuɗin kenan daga gidanku. Me yake faruwa? Da gaske haka ne? Sai ta limshe idanunta tana jin yadda labarin ke barazanar danne fitar numfashinta kafin ta yi jarumtar baiwa kanta ƙwarin gwiwa. Ta gyaɗa ma Lantana kai tana duban ta kai tsaye. An karɓi kuɗin auren Nasiru daga gidanmu, Lantana, haka ne, amma ba ni da masaniyar an kai wa Wasila tunda ba a fi awa da karɓar kuɗin ba. Tsayuwarsa sosai Samir da ke tsaye daga can baya inda ba lalle su iya hango shi ba ya gyara yana sake cusa hannayen shi cikin aljihun wandonsa. Idan bai manta ba, kamar wanda take maganar a kansa saboda shi ne ta ƙi sauraron abokinsa Haladu. To amma how comes aka amsi kuɗin? Ya samu kansa yana yi wa kansa wannan tambayar, sai ya sake tsayuwa yana sauraron amsar da Lantana take baiwa Kwaltum. Kai jama'a, haka Wasila take? Wace iriyar aminiya ce ita? Ta yaɗa ƙarya da sharri gare ki, ta raba ki da masoyinki, sannan kuma ita ta mallake shi. Limshe idanu Samir da ke tsaye yayi bayan Lantana da suka fito a jajjere ya daki zuciyarsa. Ƙarya, ha'inci, cin amana, ƙazafi, yara ƙananu da duka-duka rayuwarsu a yanzu take tasawa, amma har su iya shirya irin wannan aiki. Banda ma rayuwa ce irin ta ƙauye, kafataninsu suna ƙarƙashin kulawar karatu ne da ta iyaye. Babu wadda a cikinsu yake ganin ta kai girma da za ta ɗauki irin waɗannan abubuwa. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.